67.
Ga ka kwance a wannan wuri, me ya same ka?
Barayi sun ka halba.
A ina?
A Keta.
Halbi guda sun kama ko kuma dai sun halbe ka da yawa ga ƙafa?
Guda sun kai.
To ga ƙafar ka nan an ƙille ta, sanadiyya halbin ɓarayin ne yasa an ka ɗebe ƙafar koko dai?
Eh, sanadiyya haka nan.
To me ya faru har ta kai ga an ƙille ƙafar?
To ta lalace.
To wata asibiti ko wacce asibiti kun ka fara zuwa?
Ni fa ban san asibitin da an ka fara zuwa ba.
Kenan kai ka ma hita daga cikin hayyacinka?
Eh.
Lokacin har an ka zo nan. A
Nan ma wurin ban san an kawo ni ba.
Nan wurin yanzu nan. Subhanallah. To yanzu ya kaka ji?
Yanzu? Abin da nika ji yanzu, jikin ga nau ko kaɗan bai da ƙarfi. In so zama ba ni iya zanna.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan bawan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummar mu na san an saba, musamman in mun ɗora bidiyo a wannan kafa ta mutane kan shigo a taimaka domin hitar da wanda ke cikin wani hali daga halin da yake ciki da taimakon Allah da agajin da kuke ba mutane. Wanda wannan bawan Allah tsoho ne ɗan kimanin kusan shekara 70 da wani abu, wanda wata rana ibtila'in bindiga ya faɗa masu a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a wani gari da ake kira Keta. Wanda bayan wannan abu ya same su, an ɗauko shi an kawo shi, 'yan bindiga sun halbe shi ga ƙafa, an kai shi asibitin ta can Keta, abu dai har ya kai an ka kawo Gusau, an ka zo wata asibitin kuɗi bayan an ka mai aiki, wanda sun kashe kuɗi wurin wannan ƙafa sun kai naira miliyan 2 da wani abu, wanda har gidansu sai da sun ka sayar domin wannan ƙafa, wanda alhamdulillahi ƙafa kusan in ce tana gab da warkewa. Kasancewar kuɗin da ba su da ita dole wancan asibitin an ka sallame su, duk da alhamdulillahi ƙafar dai kusan an ji sauƙi. Sai dai inda illar take, saboda zama da ya kusan wata 4 da wannan matsala, ya sa can ƙasa nai ya samu matsala, wanda wa can mazaunai ne sun samu matsala, wanda ya kai dole akwai buƙata a ce a rinƙa mai wanki akai akai. Wanda wannan gida da muke ciki gida ne wanda sun ka kama naira 5,000 a wata 2. Wanda yanzu haka kuɗin hayarsu ya ƙare na wannan gida, wanda mai wurin ma son ya kai sai da gida ne. Kuma sun tsaya ne domin su samu a rinƙa zuwa ana ɗan kula da shiya, ana ɗan wanke mai ciwon sannu sannu har ya warke. Kafin in fara waya sai da na kirawo wanda ka wanke, ya tabbatar da cewa in za a ci gaba da wankin nan zuwa sati 2 zuwa 3 za a iya samun sauƙin wannan matsala ko in ce ma warke. Sai dai inda matsalar take akwai ƙwayoyi da allurai, ga kuma ba ma abincin da za a ci a halin yanzu. Ga kuma gida an sa su gaba na sai sun tashi ma sun bar gidan saboda kuɗin hayarsu sun ƙare. Wanda haka ne ya sa sun ka nemo mu domin mu aza a wannan kafa tamu. Kun saba taimakawa, ku taimaki wannan bawan Allah. Yana cikin mutane waɗanda suke cikin wani yanayi wanda in kun ka taimake su to Allah zai taimake ku. Ga duk wanda ke so ya taimaka ma wannan bawan Allah, yana a nan wata unguwa da ake kira ga suna a Tsunami, a kusa ga gidan ruwa. A nan wannan dattijo ya kama wuri yana suna haya, duk da kuɗin hayar su ma ɗin sun ƙare. Ga kamar dai da kun ka saba, kun saba duk mun ka ɗora abu mukan ɗora muku asusun ajiyar mu na banki mai sunan wannan kamfanin namu na Mai Biredi Media Consult. Ga duk mai son ya taimaka mai zai iya kiran wannan lamba kamar haka a 080 69 80 74 96, ko kuma a wanda ke son ƙila ya same shi kai tsaye zai iya zuwa wannan, yana iya zuwa wannan unguwa. Ga wanda yake nesa yana so ya tallafa mai da wani abu, zai iya turowa ta asusun ajiya kamar haka a 67 54 75 1011. Banki FCMB ne, sunan da ke Kan abun gan shine Mai Biredi Media Consult. Ga duk mai son taimaka wannan bawan Allah zai iya taimakawa ta wannan asusun ajiya na banki domin samu a kai wannan dattijo ko in ce a ci gaba da kula da shi har Allah sa ya samu lafiya, kasancewar an kawo gargarar ƙarshe amma ƙarhinsu ya ƙare ƙaf. Allah ya sa mu dace, ya ba da ikon taimaka. Ga dai cikakken zanta da mun kai da shi da kuma ta ɗaya daga cikin 'ya'yansa, kasancewar yanzu haka da kuka gani ne kusan bai cika hayyaci ne kamar yadda dace saboda yanayin da ya shiga a baya da kuma irin halin da yake cikin. Ya kamata a ce ana ƙara mai ruwa, ana bashi allurai, wai ana bashi maganuka, amma duk ba a bashi. A nan ne ka kwana, nan ya ka komi. Ga dai cikakken zanta da mun kai da shi da kuma ɗan ɗansa. Baba, me sunanka?
Muhammadu Sani.
Shekarunka nawa?
67.
Ga ka kwance a wannan wuri, me ya same ka?
Barayi sun ka halba.
A ina?
A Keta.
Halbi guda sun kama ko kuma dai sun halbe ka da yawa ga ƙafa?
Guda sun kai.
To ga ƙafarka nan an ƙille ta, sanadiyya halbin ɓarayin ne yasa an ka ɗebe ƙafar koko dai?
Eh, sanadiyya haka nan.
To me ya faru har ta kai ga an ƙille ƙafar?
To ta lalace.
To wata asibiti ko wacce asibiti kun ka fara zuwa?
Ni fa ban san asibitin da an ka fara zuwa ba.
Kenan kai ka ma hita daga cikin hayyacinka?
Eh.
Lokacin har an ka zo nan. A
Nan ma wurin ban san an kawo ni ba.
Nan wurin yanzu nan. Subhanallah. To yanzu ya kaka ji?
Yanzu? Abin da nika ji yanzu, jikin ganin ko kaɗan bai da ƙarfi. In so zama ba ni iya zanna. In ni kwanta juyawa nan ne ba ni iya.
Saboda me baka iya juyawa?
Saboda wannan ƙafar da na juya kawai sai ka ga tana haka.
Tana makarkata?
Eh.
To can baya an ce akwai wani ciwo da a gare ka.
Ai shi ne ɗaya.
Ok. Ciwon mene ne?
To kwancin da ni yi ne. Wurin har ya abin ga ba a gani ba.
Ya lalace?
Eh.
To yanzu me aka ma a wurin?
Yanzu? Abin da aka yi ma wanki aka yi, ana sa magani.
A masu kallon mu, labarin wannan dattijo labari ne mai matuƙar tayar da hankali. Kasancewar asali yana wani ƙauye ne, ko in ce a wata gunduma ta ƙaramar hukumar mulkin Tsafe mai suna Keta, wanda za mu so mu ji wani abu daga ɗan ɗa ne, kasancewar yanzu nan haka ma da kuka gani ne kusan baya cikin hayyaci ne kamar yadda ya dace. Amma ina tare da ɗaya daga cikin ɗiya ne, za mu so mu ji a taƙaice me ya faru da baba.
Eto, abin da ya faru da baba, misalin ranar wata Laraba ce, misalin ƙarfe 9 na dare. Suna zaune sai suka zo suka same su, suka ce su caje kansu.
Su wane ne sun ka same su?
'Yan ta'adda. Suka zo suka same su misalin ƙarfe 9 na dare, suka ce mashi ya caje kanshi. Sai ya ce to shi bai da abin da zai ba su. To ƙarshe sai suka shiga cikin wani gida. Bayan sun shiga wani cikin gida, to shi domin ya tsirar da rayuwar shi da lafiyar shi sai ya shiga gidan. To kawai suna halbe-halbe sai suka halbo ammunition sai ya shiga gwiwan shi ya fita. To da ya shiga gwiwan shi ya fita, a lokacin aka ɗauke shi zuwa asibiti. So bayan an ɗauke shi zuwa asibiti, gaba ɗaya ma shi bai san hayyacin da yake ciki ba. Duk abin da aka yi a wurin an yi, sun yi iya bakin ƙoƙarin su. To amma daga ƙarshe suka ga abin ya ci tura, suka ce gaskiya abin ya fi ƙarfin su, mu zo Gusau.
Bayan kun dawo, bayan kun abin ga asibitin, sai me ya kasance?
Eh, lokacin da muka zo asibitin sun nemi an kashe kuɗi sosai kuma an yi mishi ƙafa, an datse mishi ƙafar. A ƙarshe yanzu mun samu wani gida muka aje shi. To ƙarshe yanzu dai ba ma abincin da za a ci, kuɗin magani babu, hatta gida ma an sa kasuwa an saida. Kuma ƙarshe yanzu dai Muna ganin kamar jikin nashi har yanzu ga nan dai sai a hankali.
In na fahimci ka, yanzu matsalar mi a gare shi takamamma?
Ai matsalar da ke gare shi a bayan shi wurin kwanciya ya fashe, baya iya zama. Yadda gan shi haka a kowane lokaci haka yake, baya iya yin zaune.